Babe, ina ka tafi? Ka san dole za ka bar ni cikin zulumi da damuwa tunda ban san wani hali kake ciki ba. Tun safe fa da ka fita, tun safe ba ka dawo ba.
Yanzu dai tunda Allah ya sa na dawo lafiya, to ina ga ai komai ya wuce ko?
Amma ya na ga idonka kamar yayi ja.
To idona ya ja. To wataƙila ko dan gajiya ne ina jin ko?
Amma ba yunwa?
In to possibly zai iya yiwa. But amma kuma na ɗan ci abinci a can inda na je.
Abinci kuma? Wa ya dafa maka? Me ka ci kuma a ina ka ci?
Da Allah mu bar waɗannan maganganun mu shiga ciki, duk zan gaya miki kuma menene. Mu je. Wato ba zan ɓoye miki ba, na daɗe ban ji labari da ya ɗaga min hankali. Na ji na tausaya ma mutum tashi guda kamar labarin Fatiman nan ba. Na tausaya mata fiye da duk yadda kike tunani.
Amma Honey, shi yasa na ga da ka dawo idonka sun yi ja sosai ko?
Ba zan miki mamaki ba. Saboda hatta hawaye sai da na yi a gurin nan.
Allah sarki baiwar Allah. Wallahi labarin nan da ka banni kaina na tausaya mata sosai wallahi. Honey. Amma yadda muka zauna da kai ka bani labarin nan, ita ma haka kuka zauna da ita? Ta baka labarin ko kuma wani ta wakilta ya baka labarin?
Jidda kenan. Ita da kanta ta bani labarin.
Amma Honey, da muryanta kuma kana kallonta tana kallon ka?
Yes. Me a ciki?
Honey, please, dan Allah kar ka ƙara ba wata mace lokacinka kamar yadda ka ba yarinyar nan.
Yanzu Jidda, duk wannan labarin da na baki na baiwar Allah nan, bai ci a ce kin tausaya mata kin danne wannan kishin da ke kan ƙirjinki ba?
Wallahi ba wani labari na tausayi ko na al'ajabi wanda zai iya danne kishin da nake maka a zuciyata ba.
Yanzu dai idan na fahimce ki, so kike in bar ta a cikin ɓata ta ci gaba da zama kenan?
Allah shi ne yake shiryar da bawansa. Ka batta da tunaninta kamar yadda ta faɗa maka. Kawai ka taya ta da addu'a. Yanzu Honey, dan Allah dama saboda wannan yarinya ce kake wannan yawon baka nan baka can? Saboda kawai kana so ka ji labarinta?
Ah, Jidda, har yanzu na lura ba ki fahimci niyyata akan baiwar Allah nan ba.
Amma tun farko ba kai ka shiryar da ita ba, kuma ba kai ne kai silan komawanta ruwa ba. Don haka don girman Allah ka rabu da yarinyar nan. Ka ga Honey, don Allah wannan yawon da'awan ma ka daina yin sa. Ka ba Abba ya ci gaba da zuwa, ka zo ka ci gaba da kasuwancinka. Kasuwancin ma ka bar yaranka su ci gaba da kula maka da shagonka. Ni kuma ka zo nan gida mu zauna ni da kai, kana kallo na ina kallon ka 24 hours. Ni wallahi ya fiye min komai daɗi.
Jidda, in dawo gida in zo in zauna kaman gunki, kina wucewa kina kallo na na zama hotiho. Haka kike so? Na fahimce ki. Hai. Kai, na no.
Kai da wa kake magana?
Kin ji na yi magana ne?
Eh mana. Na ji kamar ka yi magana.
A'a, ba wani maganan da na yi ba.
Ka yi magana. Na ji ka ce no. Ka san ni a kullum ankara nake da kai. Kullum hankalina yana kanka. Hatta da bugun zuciyarka na san lokacin da yake hawa kuma na san lokacin da yake sauka.
Amma me yasa ka ce no?
Da Allah da ana babbar magana na. Na gaya miki ba abin da nace, da Allah kwanta ki bacci. Haba. Abba, wallahi yadda na ga rana haka na ga dare. Al'amarin baiwar Allah nan ya dame ni, ya ɗaga min hankali ƙwarai da gaske.
Kai, subhanallah. Lallai akwai wato tashin hankali a cikin wannan lamarin nata. Idan aka bar yarinyar nan ta mutu cikin ɓata, abin ba zai daɗi ba.
Ko kaɗan fa, Abba.
Sannan idan aka rabu da ita, za ta yi ta ba da labarin munanan abin da ta samu wato experience ko ta samu fahimta a kansu game da wanda ta yi mu'amala da su waɗanda suke musulmai, wanda kuma kaga ba koyarwar addini ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Wato ni a wajena ba fa musulunci ta tsana ba, wato halayen waɗansu musulmai da ta yi mu'amala da su, su ne suke damunta, kuma sai ta yanke hukunci saboda ka san ka haɗu da mutane waɗanda ba su da kyawawan mu'amala, sai ka ji kamar ma addini ya fita daga ranka. Allah ya sauke. Yanzu Jamilu, me kake so ni kuma game da ni?
Burina Abba, in ga ta dawo cikin addinin Musulunci. Ta ajiye sunanta na Ruth, ta ɗauki sunanta na Fatima.
Haka ne. Wato wannan tunani ne mai kyau, amma fa akwai baƙar wahala. Domin daga yadda kake bani labari, wato yarinyar nan ta kai wani matsayin da zai yi wahala ta iya tankwarwa fa.
Zan gwada Abba. A dai taya ni da addu'a kawai. Gobe idan Allah ya kai mu ina so zan sake komawa Kusfan.
Haka ne. To, abu ne dai mai kyau amma ka bi a hankali. Yawwa, sannan ina baka shawara, duk abin da kake yi ka dinga gaya wa matarka gaskiyar ina kake zuwa.
Insha Allahu Abba.
Masha Allah.
Yanzu kana ga za ta yadda ta dawo?
Ita ba ta da matsala ai. Kuma ita Aunty Deborah ba za ta koma ba, ba za ta koma ba. Sai dai su su haɗa kai su sake canja wa Ruth tunaninta.
Amma kana ga ita Aunty Deborah ba za ta ji haushin zuwanka ba?
A, to ta ji haushin mana, ni ina ruwana. Ki bar ni kawai in tafi, Joshua zai rage mini hanya, zai kai rake Suleja, motan shi ne ina so in hau.
Yanzu kan raken kenan za ka hau har zuwa Mararraban Kusuba?
Yes now, akwai laifi ne? Kawai na tafi.
Allah ya kiyaye Bulus. Ka dai bi a hankali, kar ka yi faɗa da mutanenka.
To shikenan, shikenan.
Yanzu kai da bakinka kake gaya min za ka je Kusfa gurin waccan yarinyar? Wallahi tallahi za ka sa in zage ta.
Kada ki ɗau alhakinta. Ki haƙuri mana, ki taya ni da addu'a mana. Allah ya sa in yi nasara a kanta.
Don Allah ka ƙyale yarinyar nan. Ka ƙyale ta, ka bar ta da mahaliccinta.
Jidda, ki daure ki duba niyyata. Ki haƙuri ki cire wannan kishin da yake cikin zuciyarki.
Shikenan, ka tafi. Amma don Allah ba na so ka jima kana magana da ita. Kuma ba na so ka kai dare.
Insha Allahu zuwa yamma na dawo. Ki daure ki min fatan alkhairi. Kuma idan yarinyar nan muka yi nasara ta shiryu, ai ladan duk na ni da ke ne. Kuma duk ranar da aka yi dace ta dawo hanyar Allah, ai ba na tunanin ma zan sake komawa Kusfan nan. Ki haƙuri. Kin ji? Sai na dawo.
Kai,
Masha Allah, kaya sun yi kyau wallahi. Kaya kuma masu tsada. Kin ga wannan ma za ta yi 30,000, kin gani?
30,000?
Kwarai da gaske. Ga su nan ma kala-kala, kin ga jakunkuna. Kin gani? Wayannan ma duk masu tsada ne.
To wai me zai sa ya siya mata kaya masu tsada hakan nan?
Ai mutanen kirki masu son yin kyauta, to fa ba sa buƙatar dalili a yayin da za su yi kyauta.
Ko sai ki je ki masa godiya ai.
Ni fa na faɗa masa idan ya zo ba zan sake sauraron sa ba, kuma kayan nan ma ba sa zan yi ba, mayar mai za a yi.
Fatima.
Mama, ni fa na ce ku daina kirana da Fatima dan Allah.
Zainab, ki ƙyale ta. Tunda shi ma wanda ya kawo kayan bai nemi son ya ganta ba. Don haka ke ma kar ki matsa, ki rabu da ita.
So, Malam Jamilu, ka shiga ku gaisa mana.
Ai, akarmakallahu, kawai dama saƙon na kawo mata. Idan har ba ta son gani na, kada a takura mata, a bar ta kawai. Ka san shi mutum, musamman mace, kwata-kwata a rayuwa ba ta son a takura mata. In dai har ta nuna ba ta son abu, to takura mata yakan sa kuma ta shiga wani yanayi na daban.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Malam Jamilu. Gaskiya ne.
Shi yasa kawai.
To amma akwai tuntuɓa ai da ba da shawara.
Kamar na san mutumin nan kuwa.
Wannan ai ɗan uwan maman Fatima ne. Ya taɓa zuwa nan sau ɗaya.
Yawwa. Haka ne.
Habba! Habba! Aradu, na san kai ne ka ziga ta, ka ce ta bar Helon ta dawo wajen mamanta.
A'a, ni ba ni da hannu a dawowanta nan.
Ha! Menene yasa za ke faɗi haka bayan ta riga ta bar addinin ku? Ka ce ta dawo wajen mamanta mana, kai ne ka faɗa.
I'm sorry, Mr. Man. Ya sunan ka ma?
Sunana Bulus. Sunana Bulus.
To, To, Bulus, yanzu ka zo ko ɗan ruwa baka samu ka sha ba.
ba malam ba.
Ka riƙa tada jijiyar wuya kana faɗa.
Malam, na san kai mutumin kirki ne. Amma wannan da ka gani, wannan shegen yaro ne ka ba. Shi ne yana bi daidai, yana kwashe yayanmu, yana kawo su addinin Musulunci.
To, Bulus, ka yi haƙuri, ku zo mu shiga ciki gaba ɗaya.
Oh, Ruth o. Inda a ce a nan ne ta tashi, ai ba zan biyo ta har garinku ba. Amma ita tamu ne wannan. Tamu ne.
Bulus, addinin Musulunci yana da wani tsari inda yake cewa la ikraha fi idkhalil islami aw khuruji. Abinda addinin Musulunci ya ce, babu takurawa ko tilastawa wajen mutum ya shiga Musulunci ko kuma in yayi niyya ya fita daga cikinsa. Sanin haka ne yasa da ta zo babu wanda ya takura mata akan cewa ta koma cikin addinin Musulunci. Amma tana cikin hayyacinta. Ga ta nan ka tambaye ta. Idan akwai wanda ya takura mata akan cewa sai ta koma cikin addinin Musulunci, sai ta gaya maka.
Malam, ina son ka sosai. In ka faɗa kawai gaskiya ka faɗa. Ruth, za ki tashi mu tafi koma Helon tare da ke.
Ni kam Bulus, kai ne ka haifi Ruth ko ni ce?
Ke ce kin haife ta. Amma yanzu tamu ne, ba taku ba. Ba taku ba. Ruth, ki yi haƙuri, ki tashi mu tafi gida. Kin ji?
Ni uncle, a yi haƙuri a bar ni a nan kawai.
I'm sorry. Don Allah a daina musun nan haka. A ba Uncle Bulus dama ya zauna ya ci abinci ya huta. In an jima sai mu dawo sai mu zauna. Sai a ba wa Ruth zaɓi.
A nan take so ta zauna ko kuma garin Helon take son ta je ta zauna? Duk inda take buƙata ta je ta zauna fa, to fa in ta zaɓa babu mai ikon hana ta.
Ai ya hana ta, wannan shegen yaron shine ya hana ta malam. Shi ya kawo ta addinin ku ai.
Nasir.
Na'am.
Yau an ce min kimanin wata guda kenan baka je wurin aiki ba. Abokananka sun bi ni har gida, har da babba. Sun sanar min ciwon baka je gun aiki ba, kuma sannan a gurin aikin ma suna ta cikiyanka. Ka fa san aikin kamfani. Za su iya koranka a duk lokacin da suka ga dama.
Aikin ne ya ishe ni, Umma. Su kore ni kawai, saboda ko na je ba abin da zan iya yi.
Nasir, yanzu saboda ka rabu da Fatima, shine ka yafa komai na farin ciki a rayuwarka?
Yanzu ba sunanta Fatima ba. Umma, yanzu sunanta Ruth. Domin tana barin gidan nan ta koma addinin ta na da. Sannan kuma ta mai da sunanta da take da shi tun da.
Wataƙila dama ba don Allah ta karɓi musuluncin ba.
Ke, ki kiyaye ni. Ku ne sanadiyyar fitar Fatima daga musulunci. Kuma wallahi tallahi na tabbatar Allah ba zai bar ku ba.
Hadda ni kenan, Nasir?
Umma, wallahi abin da aka wa Fatima a gidan nan ba zai taɓa daina raunana zuciyata ba. Wataƙila ma abin da aka mata shine zai zama ajalina.
Nasir, ban so in zo kanka akan maganan yarinyar nan ba. Mutane ne kawai suka dame ni. Shi yasa har ka ga na zo na maka magana. Nasir, kullum sai an zo an gwada jini na, kuma an ce min kana dab da barin aikinka. Dan Allah, ka manta da yarinyar nan, ka koma bakin aikinka, Nasir.
Ki haƙuri, Umma. Ki haƙuri, ba zan iya ba. Aiki na riga na yafe shi. Cuta kuma idan shine ajalina, to shikenan.
Atika, tashi ki je ki gyara min ɗakina da yake cikin gidan nan. Ba zan taɓa tafiya ba, har sai ranar da ya samu sauƙi.
Ruth a nan za ta zauna, kana ji ko? Ba inda za ta tafi, kuma ba wanda zai sa ta dole ta canza addininta. A nan za ta zauna, ta gaya min duk abin da ka mata, su duka ne da zage-zage ne, duk ba inda za ta.
Ye, Ruth, ki tona mana asiri a nan. Shikenan. Ba zan sake zaginta ba. Ta zo mu tafi a yi mata baptisma ta ci gaba da bauta. Kawai.
Ni fa uncle, addini ne gabaki ɗaya bana so.
Kun ji ta ko? Kun ji abin da ta faɗa ko? Dama lokacin tana Helon ta fi so ta yi ta tafiya tare da maguzawa. Suna koya mata cewa babu Allah. Ga ta nan. Ga ki nan.
Mr. Bruce, kamar inda na faɗa ɗazu, a ƙyale Ruth ta zaɓi inda take so ta zauna ta zauna. Bas.
Ni ma dai tunanin da na yi kenan, abin da ya kamata kenan.
Rufe baki, ba kai ne da laifi ba, shegen yaro.
Mr. Bulus, ba haka ba ne. Ruth ta guje masa ne daga can Helon saboda ba ta son ta gaishe.
Yes, Malam, ka faɗi haka zan yarda saboda kai kana da gaskiya ba kamar wannan yaron ba.
Fatima.
Malam, sunanta Ruth ne ba Fatima ba. Sunanta Ruth.
Ruth. Ruth, ina son ki gaya mu. A ina kike so ki zauna? A nan kusa ba kike so ki zauna ko kuma a can Helon?
Ni ina so in zauna inda mamana take.
Wa zai ƙi uwa ya bi wani?
Ya bi bare ko? Aunty Deborah, yau ni ne bare a wajenki? Kin zaɓi zama da waɗansu, kin yarda ɗan uwanki? Fine, fine, ya yi kyau. Ke kuma Ruth, idan suka bi suka sake rikita ki, to kada ki zo Helon. Ki tafi Balmo. Idan na ga ƙafanki a Helon, ni na san mene zaki.
Mr. Bulus, ka tsaya bi sallama.
Ku bi ku rabu da ni, ba ruwanku.
Bulus, lafiya na ganka tsaya nan?
Kai ne?
Eh. Baka samu mota ba ne?
Ban samu mota ba. Mota ai tsada yanzu 35 fa.
To shigo mana mu je sai in kai ka ai.
Hanya din bai hadu fa fa. Ni Helon ne zani, kai kuma Kaduna ne zaka je.
Kar ka damu. Zan kai ka har Helon ɗin. Kuma ai tafiyan awa 1 ne kawai zan ƙara. Kar ka damu, shigo kawai mu je. Shigo, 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 kar ka damu.
To. To.
Mun ƙaraso Helon. Uncle Bulus. Mun ƙaraso Helon.
Ah, mun zo Helon ko? Ah, kai. Na gode, na gode, Aradu, ban taba tsammanin za ka taimake ni ba. Tsoro ne ya biya kama ni fa. Na ɗauka za ka cuce ni ne fa.
Ba Uncle Bulus. Ta ya za in cutar da kai?
Kai.
Kuma ni ai na dai taimake ka ne kawai. Ba wai saboda kai uncle ɗin Fatima ba ne. Na taimake ka ne saboda kana buƙatar taimako a lokacin.
Ayya. Na gode.
Ba komai, ba komai.
Na gode sosai.
Ba komai, ba komai.
Kai. Na gode kaji. Yawa. Na gode.
To a gaida mutanen gida, a gaida mutanen.
Na gode kaji. Kai. Kai.
To, wato Jamilu, ba na so ne ka shiga a yanayin da zaka ba kanka da kanka matsala.
Haka ne Abba, na san a komai na iya faruwa, amma dai hakan da zan yi shine daidai. Kawai abin da nake buƙata shine ka yi min addu'a Allah ya sa ta amince da ni.
To, amma ka manta sharaɗin da kuka yi da mahaifin yarinyar nan Jidda?
Ban manta ba, ban manta ba Abba.
To wani irin sharaɗi ne in baka manta ba?
Eh, cewa yayi Jidda ita kaɗai za ta zauna, ba za ta zauna tare da wata mace ba.
To, idan kuma ka ƙaro mata wata mace me zai faru?
Eh, cewa yayi duk lokacin da na yi tunanin zan ƙara aure, to in sake ta ta koma gida.
To yanzu kai kayan niyyar sakin nata kenan idan za ka ƙara auren?
A'a Abba, ba zan saki Jidda ba. Sannan kuma tsakani da Allah ina son zama tare da Fatima.
Saboda ina son ga Fatima cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ina son ga kuma ta dawwama a cikin addinin Musulunci. To ina tsoron kuma in bari ta ci gaba da rayuwa, ta je ta sake auren wani mutum na daban, ta shiga cikin tashin hankali. Abin da nake gudu kenan.
Haka ne. Amma Jamilu, Jidda ce fa matarka. Kuma kana ganin za ka iya auren wata matar kuma ka samu kwanciyar hankali?
Insha Allahu, Abba.
To, idan har ka amince za ka aure ta, ni ba ni da matsala, ba zan hana ka ba. Illa kawai in gaya maka ka je ka daidaita da ita, kuma Allah ya tabbatar muku da alkhairi. Amma na ji an ce har yanzu fa bata dawo ba.
Haka ne. Ko bata dawo ba, ai za a iya yi, Abba, tunda Musulunci ya halatta auren Ahlul kitabi ai. Ko?
Jamilu kenan.
Abba, wallahi ni dai goyon bayan ka kaɗai nake nema.
Ba komai. Ai ka yi jihadi.
Soyayya ta ga ta gabana, ina kallanta. Daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yar gata na ta kusa da raina nake ce mata.
Ka gaya min abin da yake damunka.
Babu abin da yake damuna ba.
Wallahi akwai abin da yake damunka. Gaba ɗaya ka canza, ba haka muka saba rayuwa ba. Kuma canjin nan ya samu asali ne daga lokacin da ka fara zuwa Kusfa.
Believe me, babu abin da yake damuna.
Haba Jamilu, wallahi akwai abin da yake damunka. Kar ka manta fa, watan mu 8 muna tare da kai. Ya kamata duk wata damuwa da kake ciki in sani. In ma na ce ba zan gane ba, ai ban wa kaina adalci ba. Ko dai akwai wani abu da kake saƙa wanda yake shirin cutar da ni?
Babu wani abu da zan yi da zai cutar da ke. Babu shi.
To in haka ne, ka gaya min abin da yake damunka.
Jidda.
Yes?
Kin san cewa ina son ki.
Na san kana so na.
So ina so ki sani, ina son ki, ina kuma son rayuwa tare da ke. Mu rayu da ke har abada. Kuma
Babe, to yanzu me ya kawo wannan maganar?
Kawai dai so nake ki yarda cewa babu wani abu.
Baby, ka san halina. Ka san abin da nake so da kuma abin da bana so. Don Allah kar ka haddasa wata fitina da za ta zo ta cutar da zuciyata.
Ni dai ku faɗa masa ya rabu da ni. Mun yi da shi idan na bashi labari na zai ƙyale ni.
Ki yi haƙuri Fatima, ba zan iya rabuwa da ke ba. Saboda idan na rabu da ke hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
Wai kai me damuwarka da ni ne? What's the exact problem?
So nake ki dawo hanya madaidaiciya. So nake ki dawo cikin Musulunci saboda kada mutuwa ta yi miki gaggawa. Ba ki san yaushe za ki mutu ba. Tana iya yiwuwa yau za ki mutu ko kuma gobe. Fatima, wallahi idan kika mutu a hanyar ɓata, ba ƙaramar asara kika yi ba.
Hisabin kowa daban. Sai ka bari idan na je can an karɓa nawa.
Idan ba za ki dawo the right way ba, don Allah ki koma Bilmo, ko kuwa ki tafi can wurin Uncle Bulus a Helon.
Haba Zainab, yaya za ki mare ta?
Gaskiya baki kyauta ba da kika dake ta.
Ah, ku yi haƙuri don Allah. Ban zo domin in haifar da saɓani a tsakaninku.
Ku ƙyale ta kawai. Ai abin yana da haushi ne. Ke kaɗai ne kika fara shiga jarabawa? Me yasa za ki ɗauki matakin kauce hanya a matsayin samun sauƙin rayuwarki? Idan zamanki da su ya fi miki, sai ki koma can ku je ku zauna. Eh, Amma lokacin da aka baki zaɓi, ai kin zaɓi zama da musulmai ko? Dalilin shine ai nan ya fi ko'ina kyan zama.
Mama, su waye su kuma su waye mu? Ke ma kina kora na kenan.
Fatima, ke ‘yata ce abada, kuma ba za mu rabu ba. Amma idan ɗayanmu baya duniya, mun rabu kenan. Idan ba dai mun tashi tsaye a inuwar musulunci ba. Idan ranar tsayuwa ni da ke ba mu tashi a inuwar musulunci ba, me amfanin haihuwa? Haba Ruth, yau ni ce nake miki nasiha akan da komawa cikin musulunci? Me yasa kika manta da halaccin 'yan Badar? Me yasa kika manta da ayoyin Kur'ani da kika karanta? Ruth, me yasa baki tuna da soyayya da aka nuna miki a cikin wannan gidan ba? Me yasa kike fatali da mutane da suke son ki tsakani da Allah? Amma son kai kurum Ruth. Baki tunanin baya, baki tunanin komai sai tunanin baya, baki tunanin soyayya da aka nuna miki a cikin wannan gidan.
Mommy, please stop.
No, I will not stop, Ruth. Ba abin da zan iya taimakon ki da shi, sai dai faɗan gaskiya.
Mommy, sun kyamace ni. Ba su so na ne.
Wai shin Fatima, masu gori akan addinin musulunci, shin addinin musulunci nan nasu ne? Addinin musulunci ba na kowa ba ne, na Allah ne. Shi yake shirya da wanda ya so a cikin bayinsa. Wa man yahdihi Allah, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye shi, to babu wanda ya isa ya batar da shi.
Fatima, gaba ɗayan mu nan masoyanki ne. Kuma abin da nake so ki gane, musulunci ba shi ya kore ki ba. Wasu ne daga cikin jahilan musulmai suka kore ki. A baya na gaya miki, a yanzu ma kuma zan ƙara jaddada miki. Mutumin da ya karɓi musulunci a yau ya fi wanda ya shekara 100 a cikin musulunci kusanci da aljanna.
Gaskiya ne, domin da zai mutu a yau zai shiga aljanna ne ba tare da hisabi ba. Ya da jannata bi gairi hisabin, saboda bai aikata wani laifi ba ko ƙwaya ɗaya bayan shiga sa musulunci.
Kuma tun da ta bar sallah, kwata-kwata hankalinta bai kwanta ba.
Wani lokaci fa idan na zauna ina sallah kusa da ita, sai in ga tana kallo na. Amma tun da wasu jahilai suka zalunce ta, kuma ta ga kaman ya kamata ta rama akan Allah.
Mama, akan me zaki ce zan rama akan Allah?
Eh mana, to saboda a cikin wanda suka cuce ki, waye zai cutu don kin kafircewa Allah? To wallahi zaki zalunci kanki, saboda Allah ma cewa yayi malam ma.
Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Tabaraka wa ta'ala yake cewa wanda duk iso da kansa ya zama mumini to ya zama mumini, wanda duk ya so da kansa ya zama kafiri to ya zama kafiri. A hakan ba zai rage Allah subhanahu wa ta'ala da komai ba.
Kada fa ta sake guduwa, da yake ita abu kaɗan kuma guduwa take yi.
Kyale ta, ba inda za ta tafi.
Wato Malam Jamilu, abinda na fara fuskanta Ganganinka sun soma ratsa jikinta.
Kwarai da gaske, ni ma na so maganin alamun haka. Amma insha Allah dai zuwa gobe zan sake dawowa in ji yadda aka yi.
A karam kallon Malam Jamilu, garin nan bai maka nisa. Inda kamar ka haƙura ka huta, duk abin da ya faru dangane da ita sai maka bayani.
Ai akarmakallahu, wato nufina akan Fatima ba wai ta shiryu ba ne kawai.
To wani abu ne kuma?
Ai in dai da hali muka fahimci juna da ita, aurenta zan so in.
Turƙa shi. Magana aure a wajen Fatima babban al'amari ne.
To ai shi yasa ɗin nake so mu dai fahimci juna da ita, saboda so nake ta yi auren da ba za ta sake fita ba. Aure na har abada insha Allahu, sannan imanin ta ya ƙara ƙarfi, sannan kuma akwai abubuwan da ni nake so ta ƙara sani game da Islama.
To yanzu abin da nake so in sani, Sheik ya amince da wannan maganar?
Ai kai ma ka san ba zai ƙi ba.
To shikenan, mahaifiyarka ba?
Ba sa musu da mahaifina, duk abin da ya faɗa to maganar ta zauna.
To me ɗakin ka ba?
Eh to wannan kuma ba zan yi maka ƙarya ba. Na san idan ma za a samu matsala to bai wuce a samu daga gurin matar tawa ba.
To ni ma abin da ya sa ni wannan magana saboda ka taɓa cewa tana da mummunan kishi.
Ƙwarai haka ne, amma dalilin da ya sa ba na kallon wannan a matsayin matsala saboda na san zan iya shawo kan wannan matsalar. Saboda iyayena ne kaɗai nake tunanin za su iya hana ni yin wannan al'amari kuma in hannu. Amma bayan su babu wanda ya isa ya hana ni auren Fatima insha Allahu.
To yanzu dai abin da za a yi, ka je ɗin ka sake Nana ta shawara. In ya so ka dawo da safe, mu zo mu zauna da ita. In ta amince, to sai mu ga abin da za mu ɗauka kuma a gaba. Domin da ni da Sheik da kai mun san menene haƙƙin auren mace da ni'a a cikin musulunci.
To shikenan. Ina godiya ƙwarai.
Babu wani abu.
Ina godiya.
Assalamu alaikum. Lafiya kalau. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Amin.
Hey, Benedicta. Oh, na ta tunani wani abu daban ne fa. Tun da nake a rayuwa ban taba son addinin musulunci ba. Amma abin da mutumin nan ya min na rage mini hanya wannan da ya yi, abin yana so ya canja tunanina sosai ba.
They are good fa. Nakan baka labarin garinmu yadda muke zaune da su lafiya. Sannan suna da kirki, duk abin da suka samu suna yin kyauta sosai.
In haka ne kuwa dole in bata ta zauna a can saboda tana jin daɗi. Kawai damuwa na ɗaya ne, in dai za ta zauna a cikin sunan Yesu, ni ba ni da damuwa.
Ba za ta taɓa canzawa daga addinin Kirista ba. Ita kaɗai ne a cikin gidan bata addinin Musulunci. Kuma ka faɗa min yadda mutanen suke nuna mata ƙauna sosai.
Haka. To in ko haka ne, sai na san yadda zan yi doko ta fa. Ko tana so ko ba ta so, ko zan nemi taimakon mutanen Balmo sai ta dawo.
Ke dai ka biya hankali, Bulus. Ka biya hankali.
To shikenan.
Akwai matsala, Jamil, saboda Jidda. Ka san ba za ta iya zama da kishiya ba.
Za ta zauna, Umma. Insha Allah za ta zauna.
Ya kake magana kamar baka san halinta ba?
Umma, sanin halin nata ya sa na faɗi haka fa.
Saboda na san Jidda tana sona, kuma na san ba za ta iya rabuwa da ni ba.
To amma idan ta cutu fa?
Ba za ta cutu ba, Umma. Insha Allah. Saboda ni ba ita ma na fi ji ba, na fi jin mahaifinta.
To abin da nake so da kai a gaskiya, idan har Allah ya dawo da yarinyar nan, ta dawo ta karɓi musulunci, ka ba ta haƙuri, kai mata fatan alkhairi, shi ne kawai.
Umma, ku taya ni da addu'a kawai. Amma ina son kasancewa tare da Fatima. Ina so in ga ta dawo hanya madaidaiciya, ta dawo cikin musulunci har ma ta yi sanadiyyar musuluntar da wasu. Kamar yadda ta yi sanadiyyar musuluntar da mahaifiyarta. Akan wannan niyyar nawa, na riga na ƙudiri niyyar zan jure duk wata tashin hankali da hayaniya da koma menene.
To, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Amin.
Amma ka san shawarar da zan baka?
A'a.
Kamar yadda nake a matsayin mace, kuma na san halin Jidda, ba na so ka sanar da ita wannan maganar ko kaɗan. Ina so da za ka amince a ɗaura muku aure cikin sirri. Idan har yarinyar nan ta amince aka ɗaura muku aure, ka samu waje ka je ka ajiye ta. Babu wanda ya sani, daga ni sai kai sai mahaifinka. Har ƙura ta lafa. Ku ci gaba da rayuwa da ita a can. Kafin lokaci ya yi, al'umma su sani.
Umma, yi haƙuri Umma. Amma ala kulli halin ban son in yi wani abu da na rashin gaskiya ko yaya ne. Na fi so dai kawai in zauna a kan hanya ta gaskiya ko da ko menene zai faru.
Shi kenan Jamil. Allah ya tsare, Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin, amin Umma. Ki dai kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zai faru.
To, fatan alkhairi.
Assalamu alaikum. Jidda.
Yau ma can ka tafi?
Ƙwarai da gaske daga can nake. Kuma ga dukkanin alamu akwai haske.
Jamilu, ka fara nuna rashin kulawarka a kaina. Don Allah ka gaya min me yake faruwa.
In gaya miki abin da ake ciki?
Ka gaya min ko da zan mutu, ka faɗa min.
Insha Allahu gobe zan sake komawa Kusfa. Saboda yanayin nasiha da kuma jan hankali da muka yi wa Fatima, alamu sun nuna za ta iya sake karɓar musulunci.
Daga nan kuma sai me?
Shikenan, sai in dawo gida.
Jamilu, ko dai ka fara son yarinyar nan, so kake ka aure ta?
To, ba na ce miki ba. Amma ya kike tunanin zan ƙara auren wata mace?
Ban taɓa yadda da namiji ba, in dai akan aure ne, kuma wallahi ba zan taɓa yadda da shi ba har abada. Idan dai ka yadda Jamilu, kar ka koma Kusfa gobe.
Zan koma, sai dai kuma daga goben kada in sake komawa. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah Ubangiji ya dawwamar da ke a cikin addinin Musulunci, Fatima.
Amin.
Amin mama.
Insha Allahu na shigo kenan. Babu matsi ko takuran da zai sa in sake fita.
Alhamdulillah hamdan kasiran la mutahali adadi. Allah mun gode maka. To tunda Allah ya sa Fatima ta dawo, to mun gama da wannan. Shawara ɗaya maganarsa. Fatima.
Na'am baba.
Jamilu ya nemi aurenki a wajena, amma sharaɗi sai in kin yadda.
Babu wanda ya san labarina kamar yadda ya sani. Sannan kuma shi ne sanadiyan dawowa na cikin hanyar Allah. Kuma shi ne wanda ya bani shahada. Idan har na ce ba na son sa, ban yi wa kaina adalci ba. Don haka na amince.
Idan kin musulunta ne domin ki auri mijina, wallahi gwanda tun wuri ki koma kafirci. Saboda wallahi, wallahi, wallahi ba a halicci Jamilu don kowace mace ba sai ni. Jamilu, wallahi idan ka auri wannan kafarar fasika annamimiya, wallahi ina tabbatar maka sai an yi gawarwaki har guda uku. Saboda wallahi, billahi sai na kashe ta, kuma na kashe ka, na kashe kaina.